Shugaban Majalisar Dattawa Bukola Saraki ya fito fili a ranar Juma'an nan ya ce batun wanke shi da waccan kotun ta riga ta yi ya riga fa yawon ku. Ya ce ko an tafi kotun ɗaukaka ƙara ko kotun koli, to zai sake yin nasara a can. Ya ce bita da kulli da dukkanin wani abin da ake ƙoƙarin yi masa akan wannan shari'ar ba za ta yiwu ba, domin ya riga ya gano komai kuma ya tabbatar da cewa yana kan gaskiyarsa. Waɗansu ƙungiyoyin fararen hula da masana kan tattalin arzikin Najeriya na yi wa majalisar dattawa da kuma majalisar wakilai shagube kan cewa tuni suka riga suka zarge waɗansu kuɗaɗe kan waɗansu manyan ayyuka da za a yi a ƙasar nan, kana son ƙara wa kansu kuɗaɗen shekara. Ko mai ne gaskiyar hakan, lokaci ne kaɗai ka iya tabbatarwa. Ita kuwa hukumar zaɓe mai zaman kanta ƙasa tun ta riga ta ce ta riga ta faɗawa ɗan majalisar tarayyar nan, wato Dino Melaye, kan kirayen da za a yi masa. Ta ce ta riga ta rubuta masa takarda kuma ta aika masa da zai ne ya zama a cikin shiri. Nan da ranar 3 ga watan Yunin shekara ta 2017 nan za a fara aiki gadan-gadan bayan hutun sallah kenan idan an dawo. Ɗahiru Ahmad ne ke maka sallama a cikin shi na 123 na shekara ta 2017. Kafin jin dukkanin wayannan bayanai, sai Aliyu Gora ya karanto mana labaran siyasar duniya.
Mai alfarma Sarkin Musulmi Muhammad Sa'ad Abubakar na uku ya buƙaci al'ummar musulmi su fara duban jaririn watan Shawwal daga ranar Asabar 24 ga watan Yuni na shekara ta 2017. Sarkin ya bayyana haka ne a cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun shugaban kwamitin ba da shawara ga ministar koli ta harkokin addinin musulunci, Farfesa Sambo Wali. Sanarwa ta buƙaci musulmi a Najeriya su fara duba jaririn watan ranar 24 ga watan Yuni, wadda ta yi daidai da 29 ga watan Ramadan na shekara ta 1438 bayan hijira. An kuma buƙaci duk wanda ya ga watan ya gaggauta shaida wa hakimin unguwarsu ko dagaci, su kuma su shaida wa mai alfarma Sarkin Musulmi kai tsaye. Gwamnatin tarayya ta bayyana Litinin da Talata a matsayin ranakun hutu domin gudanar da shagulgulan sallah. Ministan harkokin cikin gida Abdulrahman Dambazau ya bayyana haka a cikin wata sanarwa da daraktan ofishin harkokin cikin gida Rufa'i Kawo Attahir ya sanya wa hannu. Dambazau ya ce ma'aikatarsa da gwamnatin tarayya suna taya daukacin 'yan Najeriya murnar wannan rana da fatan za a gudanar da bukukuwan a cikin kwanciyar hankali da lumana. Ministan ya kuma buƙaci 'yan Najeriya su ba gwamnati cikakken haɗin kai domin ganin an gina Najeriya ta fuskar zaman lafiya da ci gaba mai ɗorewa. Mukaddashin shugaban kasa Farfesa Yemi Osinbajo ya ba da umarnin aikewa da ƙarin jami'an tsaro zuwa wasu garuruwa da ƙauyukan jihar Taraba. A farkon makon nan ne wani rikici ya barke tsakanin Fulani da 'yan kabilar Mambila a ƙaramar hukumar Sardauna, wanda ya yi sanadiyar mutuwar mutane da dama. A ranar Alhamis da ta gabata, Osinbajo ya yi taron gaugawa da gwamnan jihar Taraba Darius Dickson Ishaku da kuma manyan hafsoshin tsaro na Najeriya akan yadda rikicin yake ƙara ta'azzara. Har ila yau Farfesa Osinbajo ya yi Allah wadai da masu tada zaune tsaye, yana mai cewa za a hukunta duk wanda aka kama da hannu a laifin. Shugaban ƙungiyar masu rajin kafa jamhuriyar Biafra Nnamdi Kanu ya ce matukar gwamnatin tarayya bata amince da buƙatar tabbatar da ƙasar Biafra ba, yankin kudu maso gabashin Najeriya zai kaurace wa zaɓen gwamnan jihar Anambra da za a yi a ranar 18 ga watan Nuwamba na shekara 2017. Daga cikin sharuɗan belin su 12 da kotu ta ba da, an haramta wa Nnamdi Kanu kasancewa a cikin tawagar mutane da yawan su ya kai 10, sannan an hana shi zantawa da kafafen yada labarai ko kuma gudanar da kowane irin gangami. Sai dai a cikin wani bidiyo da aka fitar ranar Talatar ta gabata, Nnamdi Kanu ya bayyana cewa ba zai taɓa fasa ci gaba da fafutukar ganin ɓallewar yankin Biafra daga Najeriya ba. Nnamdi Kanu ya ƙara da cewa babu abin da ya shafe su da zaɓen shugaban ƙasa ko na 'yan majalisun tarayya da na jihohi a shekarar 2019, matuƙar ba a biya musu buƙatar ɓallewa daga Najeriya su kafa ƙasar Biafra ba. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ƙasa INEC ta tabbatar da samun sa hannun dubban mutanen da ke buƙatar yi wa ɗan majalisar dattawa daga jihar Kogi, Sanata Dino Melaye, kiranye. Yanzu haka dai hukumar ta ce mutane 188,000 da suka cancanci kaɗa ƙuri'a daga mazaɓar Kogi ta yamma suka sanya hannu akan wannan buƙata. A cikin wata sanarwa da ta fitar, hukumar INEC ta ce tuni ta sanar da Dino Melaye cewa ta samu takardun kiranye a wata wasiƙa da ta aike masa. Dino Melaye dai yana zargin gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello a matsayin wanda ke ɗaukar nauyin yunƙurin, wanda ya ce ba zai nasara ba. Hukumar zaɓen ta ce ranar 3 ga watan Yuni na shekara 2017 za ta wallafa bayanai akan mutanen da suka sanya hannu akan buƙatar yau Dino Melaye kiranye domin tabbatar da matsayinsu a mazaɓar ɗan majalisar dattawan. Wata babbar kotu a garin Kafanchan ta ba gwamnatin jihar Kaduna umarnin wucin gadi cewa ta dakatar da shirin ta na rushe dagatai da hakimai 4,000 a faɗin jihar. Gwamnatin jihar Kaduna a ƙarƙashin jagorancin gwamna Nasiru El Rufa'i ta rushe dagatai da hakimai 4,776 bayan kwamitin sauya fasalin masarautu ya miƙa rahotonsa. Kwamishinan masarautu da ƙananan hukumomi na jihar Kaduna Jafar Sani ya ce gwamnati ta ɗauki matakin ne domin rage yawan kuɗaɗen da majalisun ƙananan hukumomin ke kashewa. Kotun dai ta umarci gwamnati ta dakatar da shirin cike gibin har zuwa lokacin da za a ci gaba da sauraron shari'ar. Mai shari'a SS Daka ta ɗage shari'ar zuwa ranar 29 ga watan Yuni na shekara ta 2017 bayan Stephen Gimba da Gajere Ɗan Tawaye da Ishaku Yari da Gambo Yaro sun shigar da ƙara a gaban kotun.
Sannu da sauka ɗan mutanen Gora. Mai saurari, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da kai. Batun da ya shafi wanke wanda aka yi wa shugaban majalisar dattawa Bukola Saraki da kotun ɗa'ar ma'aikata na ci gaba da jawo cece kuce a Najeriya. A yanzu haka dai ba da shugaban ƙasa ta riga ta tabbatar da cewa za ta ɗaukaka ƙarar nan da aka riga aka wanke shi Bukola Sarakin. An ji Bukola Saraki kuma a ranar Juma'an nan ya fitar da wata sanarwa ta hannun mai magana da yawunsa Yusuf Olaniyan, inda yake cewa lalle ne zai sake yin nasara a kotun ɗaukaka ƙara da za a tafi a nan gaba. Ya ce dukkanin wata bita da kulli da ake yi masa kan wannan shari'ar za su ji kunya nan ba da jimawa ba. Ya ce ya gano dukkanin irin manakisar da ke cikin irin abubuwan da ke faruwa. Ya ce waɗanda ba sa son shi ne a wannan kujerar suke ta bin hanyoyi daban-daban na su ga cewa sun kada shi Bukola Saraki daga dukkanin wani abu da yake yi. Amma Bukola Saraki, in ji shi, ya ce yana nan akan bakansa, kuma abin da ita waccan kotun ta riga ta yanke tun farko ita ce ma ta gabanta za ta yanke. Ya ce yana ganin haske a cikin wannan tafiya da ake, a don haka 'yan Najeriya su kwantar da hankalinsu tare da magoya bayansa cewa ko ma an tafi can ɗin, to nasara fa tana gare su. An ji gwamnatin tarayya tana cewa lalle ne ƙwayoyin da suka wajaba a kanta shine a tabbatar da cewa waɗannan kurakuran da aka gano guda 11 su za su gabatar a gaban kotun ɗaukaka ƙaran domin a cakumo shi Bukola Sarakin, kana kuma a gurfanar da shi. To ko yaushe hakan zai yiwu, lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da haka. Ya ce tuni aka riga aka kirawo lauyoyi waɗanda ake ganin cewa za su tsaya ma wannan shari'ar. Ya ce kuma abin da ya riga ya samu tun a farko, duk da taɗiye masa kafar da aka yi, amma a halin yanzu yana ganin cewa nasara tana nan a gare shi nan ba da jimawa ba. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa ta ce tun ta riga ta aikewa Dino Melaye takardar nan ta sanarwa cewa fa an riga an kawo waɗannan takardun da ke ɗauke da akwatuna guda shidda da ke ɗauke da dukkanin takardun da aka sanya hannu. Hukumar zaɓen ta ce lallai ne waɗannan takardun za a bi su ɗaya bayan ɗaya domin a tantance su, kuma za a fara wannan aiki ne a ranar 3 ga watan Yulin shekara ta 2017 nan, wato ma'ana bayan an dawo hutun sallah kenan, domin tabbatar da cewa abubuwa suna tafiya da ya kamata. An ce shi Dino Melayen ya ce kuma duk mai za a yi, ya ce ya tabbatar da cewa gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello shine ke da hannu kan irin waɗannan matsalolin. A don haka ba zai amince ba, kuma zai tabbatar da cewa ya bi kadin dukkanin abubuwan da ke faruwa a jihar Kogin. Ya ce abin da ake tunanin cewa shi Yahaya Bello yana shine maganar kuɗaɗen albashi da ariyas ariyas ɗin ma'aikata, ya tabbatar da cewa ya sauke nauyi, ba bita da kuli da yake yi wa Dino Melaye ba, in ji shi. A don haka komai zai faru, lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da haka a nan gaba. Wasu ƙungiyoyin fararen hula da kuma masana kan tattalin arziki na ci gaba da yin suka ga ita majalisar dokoki ta ƙasa, wato wana majalisar wakilai da kuma majalisar dattawa, kan cewa sun riga sun yi ƙari akan kuɗaɗen da ake ware musu da duk shekara, wato ma'ana naira biliyan 115 yanzu ya koma naira biliyan 125. Sun ce kuma sun riga sun rage waɗansu kuɗaɗe akan waɗansu manyan ayyuka, musamman dai sun ba da misali da irin ayyukan da tashi daga jihar Legas zuwa Ibadan, wannan babbar hanyar, da kuma waɗansu ayyuka a faɗin ƙasar nan. Sun ce akwai buƙatar majalisar dokoki ta ƙasa ta san cewa 'yan Najeriya ne suka zaɓe su, kuma sun zaɓe su ne domin su yi aiki yadda ya kamata. An ji waɗannan ƙungiyoyin fararen hular sun fito suna sukar majalisar dattawan da majalisar wakilai kan wannan abu da suka yi, suka ce sarrai ne kawai zalla. To ko mai majalisar wakilan da majalisar dattawan za su ce su ma lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da haka. Shi kuwa mai magana da yawun shugaban ƙasa Malam Garba Shehu ya yi ƙarin haske ne kan rikicin nan da kuma tashin hankalin da aka samu a jihar Taraba na garin Mambila, wanda ya ce akwai buƙatar a mai da hankali a kai. Ya ce kuma tuni aka riga aka tabbatar da cewa jami'an tsaro suna wajen domin ƙara rayuka da dukiyoyi da kuma mutuncin mutanen da ke wajen.
Satin da ya wuce shi mai riƙon shugaban ƙasa ya kirawo mitin da aka zauna da gwamnan jihar Taraba da shugabannin jami'an tsaro. Kamar wajen Juma'a sai aka nuna abin ya tsaya, amma daga baya rahotanni sun zo nuna cewa ana ci gaba da waɗannan kashe-kashe da barna da ake ta yi. Ranar Laraba ɗin nan an yi taro na majalisar tsaro ta ƙasa gabaki ɗaya, wanda shi mai riƙon shugaban ƙasa ya shugabanta, da shi gwamnan jihar Taraba da shugabannin sassa-sassa daban-daban, sojoji, 'yan sanda, masu bincike da na sirri da sauransu na hukumomi duka na ƙasa gabaki ɗaya. An tattauna wannan magana, kuma matakin da gwamnati ta ce a fara ɗauka na farko shine kafin ma a yi komai a tura sojoji su mamaye wuraren nan gabaki ɗaya, a tura soja da yawa. Sannan ita kuma hukumar agaji ta NEMA ita ma ta isa wurin da agaji na gaggawa kafin ma a fara wani bincike a ji wai waye da gaskiya, waye bai da gaskiya akan wannan magana.
Yanzu a cewa soja sun kai kwantar da hankula a wannan yanki?
Eh, yanzu haka dai umarnin da aka ba da gaba ɗaya a soja su je su mamaye wuraren gabaki ɗaya.
Za kallon kamar wannan batu na da ruwa da tsaki da ringimun da ke tsakanin makiyaya da manoma. Gwamnati ta ɗan ji wani abu game da me Umar Abaisin wannan rikici?
Yanzu dai game da na faɗa, jami'an tsaro da shi kansa ofishin shugaban ƙasa mai riko, mataki na farko da aka ce a ɗauka kafin a fara tone-tone a gane waye akan ya ce wane waye ya kaza, a tsaye da kashe-kashen tukuna, a tsaye da barnar, sannan bincike sai biyo baya.
Amma akwai niyyar binciken nan gaba?
Tabbas an ba da umarnin ai haka, an ba da umarnin ai haka.
Akwai wasu daga cikin ƙungiyoyin Fulani da ke faɗin kamar akwai hannu na jami'ai na gwamnati a matakin jiha. Gwamnati ta tunanin duban in ta kama koma waye a bincike shi, a ɗau mataki a kansa?
Ina tabbatar maka cewa wannan gwamnati ba za ta saye ko ta ɓoye wani don ya yi laifi akan wannan abu a ce za a kare shi ba. Ba halin wannan gwamnati ba ne. Saboda haka a yi haƙuri, mutane su kwantar da hankalinsu. Gwamnati za ta ɗau duk wani mataki da ya cancanta da ya dace don a kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali akan duk tsakanin dukkan al'ummomi da suke wannan yanki.
Mai magana da yawun shugaban ƙasa kenan, Malam Garba Shehu, ke rufe a lokacin bakinsa kan batun da ya shafi tashin hankalin da aka yi a garin Mambila na jihar Taraba, wanda ya ce abubuwa suna lafawa a halin yanzu. Shi kuwa mai taimakawa mukaddashin shugaban ƙasa kan harkokin da suka shafi zamantakewa, Malam Abdulrahman Baffayola, ya ce akwai batutuwan da suka shafi tattaunawar da shi Farfesa Osinbajo Gayi da waɗannan manyan ƙasar nan da kuma da ake ganin suna da ruwa da tsaki a cikin tafiyar da ake a halin yanzu. Ya ce abubuwan da aka tattauna abubuwa ne masu muhimmanci, kamata ya kuma 'yan Najeriya su ɗauke su da muhimmancin.
To, kamar yadda ka sani, wannan tattaunawa ta fara ne da shugabannin Arewa, wanda muƙaddashin shugaban ƙasa mai girma Professor Yemi Osinbajo ya zo ya zauna da su saboda matsaloli da ake samu na zamantakewa, wanda kuma suke da barazana ƙwarai, suke neman su kawo yamutsi a cikin ƙasarmu Najeriya. Ya gaya musu matsayin gwamnati kan cewa gwamnati ba za ta saurara kuma ba za ta zuba ido ta ga ana furuci daga wasu mutane daga ɓangarori daban-daban wanda suke da wato alamun kawo yamutsi a ci gaba da zaman Najeriya ƙasa guda ɗaya. Kuma an zauna da takwarorinsu na ƙasar kudu maso yamma, kamar da kai bayani, su ma an yi wannan zama da su, an tattauna. An yi zama kuma da wato shugabanni na gargajiya na ɓangaren arewa ƙarƙashin jagorancin Sultan da dukkan ragowar wato sarakunan gargajiya. Duk saƙon da maƙaddashin shugaban ƙasa yake faɗa shine dole Najeriya ta ci gaba da fuskantar matsaloli irin waɗannan idan har ana samun wasu matasa daga ɓangarori daban-daban suna furuci da zai iya kawo tashin hankali, kuma shugabanni sun yi shiru ba su ce komai ba. Wannan yana kamar nuna cewar su shugabannin suna goyon bayan wannan furuci da waɗannan matasa suke. A dukkan wannan zama da aka fara, dukkan shugabanni na kowane ɓangare sun tabbatar da gwamnati cewa ba sa goyon bayan irin waɗannan maganganu, kuma suna tare da gwamnati. Kuma dukkansu an yi mahaɗa, ko in an daɗa tabbatar da yarjejeniyar cewa babu wani shugaba da ya fito daga wani ɓangare ko guda ɗaya a duka waɗannan zaman da aka yi kwana 8, babu wanda ya yi wani magana wadda ta nuna yana goyon bayan waɗannan abubuwa. Kuma gwamnati ta dubi matsaloli kuma ta nemi waɗannan shugabanni su ba da shawarwari cewar me yake jawo irin wannan. Akwai yanayi na matsala ta tattalin arziki, akwai yanayi na rashin ayyukan yi ga matasa, akwai kuma abubuwa da dama waɗanda duka gwamnati ta yi alkawarin cewa za ta duba su, za ta gyara don a ci gaba da samun zaman lafiya. Wannan kusan shine ya zama na biyun ƙarshe yau da muka yi. Kamar yadda ka faɗa, an kirawo dukkan masu ruwa da tsaki na harkar wato al'amura da suka shafi gidajen jaridu, talabijin, rediyo, a dunkule dai wato masu ruwa da tsaki akan harkar watsa labarai a Najeriya, wanda su ne yau aka yi zaman nan da su, sun kai musu misali 85. Kuma gwamnati ta faɗa musu cewa dole su ma suna da rawa da za su ci gaba da takawa da gudunmawa, domin wasu abubuwan a kafafen yada labarai ake jin su ko ake ganin su. Duba da cewa akwai abin da yanzu yake da tasiri ƙwarai da gaske, wato abin da ake kira social media, harka ta yanar gizo, labarurruka, kowa ya rubuta abin da ya ga dama. Wannan yana da wuya a iya wato a iya controlling ɗin shi, wato a iya tsawatarwa ko kuma a iya tacewa. Amma waɗannan Iya waɗannan kafofi na wannan yaɗa labarai, talabijin, jaridu da rediyo, su dama suna da rijista ta gwamnati, kuma akwai ƙa'idoji da gwamnati ta shimfiɗa kafin ta ba su rijista. Gwamnati ta kira da su lalle lalle a daina saka abubuwa waɗanda suke tadawa da al'umma hankali.
Malam Abdulrahman Baffa Yola kenan, mai taimakawa mukaddashin shugaban kasa kan harkokin da suka shafi zamantakewa, ke karin bayani kan batutuwan da suka shafi tattaunawar da aka yi da wayanda ake ganin suna da ruwa da tsaki a cikin tafiyar Najeriya. Shi kuwa ministan ilimi Malam Adamu Adamu ya fito fili ya kai tare inda ake cewa wai gwamnatin tarayya ta riga ta cire waɗannan darussan guda biyu, wato ma'ana na addini wanda ake kira IRK da kuma CRK, daga manhajar makarantun sakandare. Ya ce wannan ƙarya ce kawai tsagwaranta.
Ai wani abun ilimi din shine babban abin da aka tattauna, sauran routine matters, abin da aka saba.
Menene?
Abin da aka saba kamar akwai kwangiloli.
Kwanaki wani cece kuce da ake cewa ana so a sauke wasu darussa, misali na addinin Musulunci da kuma na su Kiristoci a makaranta. Ka yi tsokaci a kai, ko za ka ƙara haske?
To babu wani gaskiya cikin wannan magana. Mu da kuma ni mun ɗauki addini ya fi komi muhimmanci a duniya. Babu ta yadda za a ce za mu taɓa addini. Muna mamakin ta yaya aka yi wannan magana ta faru. Babu gaskiya a cikinta.
Amma me kawo wannan magana in har babu gaskiya a cikin?
Yawa ku zan tambaya, saboda kafofin labarai magana ta fito.
Ƙungiyar Kiristoci ta ƙasa ta fito ta yi bayanai, musamman lokacin da ta miƙa wa shi muƙaddashin shugaban ƙasa wasu ajandoji guda biyar, cewa wato a duba wannan maganar na ko kuma a bincika maganar a cire waɗannan abubuwa. Shin ƙungiya kamar wannan za ta yi magana kuma a ce babu ƙashin gaskiya?
To gashi na faɗa babu gaskiya, kowa ya yi maganan nan. Kuma ku da suka je suna magana a wajen shugaban ƙasa, da kamata ya buga ku tambayi abin nan Ministry of Education a gaskanta ko a ƙaryata wannan magana.
Ba na magana cewa akwai wani shiri tun daga shekarar 2012 ne ake magana akan shi wannan koyar da addinan nan guda biyu. Me ka sani akan wannan abu?
Ni abin da na sani, abin da ni nake a ministry din. Amma akwai wannan abin ni baya cikin shiri na, baya cikin tsarin da muka zo yanzu muke a gwamnatin Muhammadu Buhari.
Baka samu wani abu a gwamnatin baya ba mai kama da wannan?
Mun samu kuma mun ture shi. Saboda haka bai kamata a ce za a yi magana sai yanzu.
Ya yake shi wancan tsari kuma ya kuka ture shi? Me kuka tsara akai na kawar da shi kansa?
Wato koyar da tarihi, kuma koyar da tarihi yana da muhimmanci. Mun samu an haɗa shi da waɗansu abubuwa tare za a koyar, babu abin ɗin tarihi, muka dawo da tarihi. Kuma addinin Kirista da addinin Musulunci sai muka samu an haɗa shi a wani abu da ake cewa religion and national values. To mu sai muka dawo da shi, muka ce dole Kirista ya Kiristanci, Musulmi ya Musulunci.
Wato na fuskanci ka cewa inda suke da ɓangarorin Kiristoci sun fi yawa su koyar da addinin su da kuma musulmi su ma.
Ba suka fi yawa ba, ko mutum ɗaya ne in za a koya masa addinin su za a koya masa.
Ta yi bayani kan
Amma a makarantun Najeriya muna da makarantu da suke haɗe da Kiristoci da Musulmai. Ya za a warware wannan?
Fa kullum dama haka ne, ba taɓa samun ga makarantar Musulmi ga makarantar Kirista ba, kuma tun da ana yi wannan abu nan.
To wani kira za ka yi ga iyaye da kuma su sauran shugabannin addini, musamman na Krista, da suka yi koke game da wannan zance?
Ni dai so nake duk wani labari kada ka ɗora sai ka tabbatar.
Ministan ilimi kenan Malam Adamu Adamu ke karyata raɗaɗin da ake cewa gwamnatin tarayya ta cire waɗannan darussan na addini guda biyu, wato na ɓangaren Musulunci da kuma na Kiristanci, wato IRK da CRK. Shi kuwa wakilin kafafen yaɗa labarai na Liberty, wanda ya wakilci kafar yaɗa labaran a wani zama da aka yi da mukaddashin shugaban ƙasa a birnin tarayya Abuja, Malam Shafi'u Suleiman, ya faɗi abubuwan da aka tattauna kan batun da ya shafi maganar zaman lafiya, wanda mukaddashin shugaban ƙasan ya ce akwai muhimmanci. Ya kuma ce lallai ne kafafen yaɗa labarai suna da matuƙar rawar da za su taka wajen tabbatar da cewa an samu zaman lafiya da fahimtar juna a Najeriya.
To kamar yadda ka bayyana, an gayyace mu, a fadar shugaban ƙasa ta gayyace mu domin mu zo wannan tattaunawa ta musamman da suke shirin yi da mu kamar da suke yi da sauran masu ruwa da tsaki a harkar Najeriya. Ina gani wannan abu ne mai muhimmancin gaske, ganin cewa kafafen yaɗa labaru suna da muhimmiyar rawar da su taka wajen ci gaba da kuma ɗorewar ƙasa. Wannan tattauna abin da ta nuna mana a fili, duk da cewa ba abubuwa ba ne da kila ake so a fitar fili, amma abubuwa ne da suka nuna mana cewa lallai akwai buƙatar mu zauna a matsayin ƙasa guda ɗaya dunƙulalliya, ko ba don kuma ba, wato rarrabuwar mu da kuma yawan mu shine ci gaban ƙasan, shine kuma ƙarfin da ƙasar take da shi. To da zarar muka bari ƙasar nan ta ɓalɓalce ta hanyar amfani da ra'ayoyinmu ko kuma barin wato abubuwan da suka shafi wato ƙabilanci na addini ko na yanki da sauransu ya yi tasiri a abubuwan da muke a matsayin mu na kafafen yaɗa labaru, lallai ba za a haifar wa ƙasar ɗa mai ido ba.
Malam Shafi'u Suleiman kenan, shugaban tawagar da ta halarci wani taro a fadar shugaban ƙasa wanda mukaddashin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo jagoranta, wanda aka tattauna tare da shugabannin kafafen yaɗa labarai na Najeriya domin a samu zaman lafiya da fahimtar juna tsakanin al'umma. Shi kuwa Malam Sha'ibu Lili, tsohon ɗan jarida ko manomi, ya ce akwai buƙatar gwamnatin tarayya da gwamnatocin jihohi su ƙara mai da hankali kan batun da ya shafi harkar noma, musamman dai wadatar da takin zamani ga jama'a.
To, shi al'amarin taki, an yi gwajin farko tunda an kawo takin akalla kafin damuna. Aka ɗan samu ya ɗan shigo kasuwa, kuma aka jawo hankulan jama'a, suka kuma raja'a cewa to taki zai ishe su a wannan damuna. Amma abin takaici shine daga inda gwamnati ta turo da wannan taki ya shigo, sai ta koma ta yi zamanta, ta bar al'amarin a hannun masu saidawa da masu sayi, wato tsakanin dillalan taki kenan da manoma. To daga bisani an samu kurakurai da matsaloli da dama, kuma yanda bil'adama yake shi a kowane lokaci bai ki a ce shi ne a sama ba dangane da abin da aka ga cewa jama'a suna da buƙata. To sai ta kai saboda kyawun wannan taki a ƙasa wajen noma, sai ta kai an ɓoye shi. Aka ɓoye shi, duk kuma abin da ake ɓoyewa musamman a Najeriya, duk wani abin da jama'a suke amfani da shi, da zarar kaga ya yi tsaiko a kasuwa, to so ake a ƙara mai kuɗi. To irin abubuwan da suka faru kenan. Za ka ga dai siffar buhu na gwamnatin tarayya da takin gwamnatin tarayya a ciki da kuma farashin sa 5,500. Amma ka je kasuwa sai a ce maka, eh, ga gwaldin wanda kuka saba da shi, ga kuma taki ɗan Buhari, amma ɗan Buhari sai ka saya 6,500 ko kuma 7,000. To irin waɗannan matsaloli, in har gwamnati jama'a za su biya mata buƙata, to ya kamata ita ma ta biya wa gwamnatin nan bukatunta, amin, ta biya ma jama'a bukatunta. Domin a halin da ake ciki yanzu, idan ba a yi sa'a ba, irin hasashen da ake da shi dangane da samar da abinci a ƙasar nan zai iya samun rauni. Domin daga inda aka ce maka damuna wata 2 ya ja a cikin farkon damuna zuwa lokacin da take ƙara zuba, to idan ba a tanaji shuka ba, da wuya shuka nan ta yi yabanya da ake da buƙata. To kuma ba abin alfahari ba ne a ce wai kawai an je an yi noma amma ba a samu biyan buƙata ba. Kuma dole ne gwamnati ta san cewa ya kamata ta juya ta dubi wannan harka ta noma. Alal misali, duk rigingimun da muke samu a ƙasar nan a yau, da irin gore-goren da sassa ke yi wa juna, mutanen kudu su ce mutumin arewa ya zama cima zaune saboda man da suke abin. Abu guda ɗaya a arewacin ƙasar nan, in aka ce an yi damuna ko an yi rani ɗaya biyu da shi, wanda ita ce auduga. Daga inda aka noma auduga shekara guda biyu babu ruwanmu da mai. Amma gwamnati za ta ga cewa to in ta tallafa wa masu noman auduga, wato za ta kwashi kuɗi da yawa ta je ta zuba domin noman auduga, ga haƙan mai. Mai bala'i ne ga Najeriya da ƙasashe da kuma duniya baki ɗaya.
Malam Shu'aibu Lili ke da wani tsohon ɗan jarida ko manomi ke kira gwamnatin tarayya da kuma gwamnatocin jihohi su tabbatar da cewa sun sanya hannu kan tallafawa manoma a kowane ɓangare, musamman dai takin zamani. Sai wasiƙun masu saurare tare da masu kallo da kuka aiko mana. Babangida Bangis, gare ka. Wasiƙun masu saurare tare da masu kallo kenan wanda Babangida Bangis aga ya karanto. Sai wasiƙar Malam Tinau. Ashir Sani Bazanga, gare ka.
Malam Tanau ya ce alhamdulillahi, Allah amin. Yanzu dai lokaci ya yi da kowa zai nabba, tun da dama tun daga ran da aka kai azumi ya kai 20 ga wata aka canja aka ƙara gyara domin shiga masallatai a iktikafi a nemi ganin daren Lailatul Qadari. Allah ya san talakawa dai sun yi ƙoƙari, kowa ya dage, an shiga an yi addu'o'i, an nemi gafara, kuma an nemi wata girma da Alheri na ganin lafiya ta iso gurin Baba Dattijo mai gaskiya da ake ganin zai taimaki ƙasar nan. To muna fatan Allah ya karɓi addu'o'in. To bayan tiya, Hausawa suka ce akwai wata caca bayan ta. Alhamdulillahi, tun da dai ana sa ran an ji labarin shi dattijo Baba mai gaskiya, akwai alamomi sun nuna haka. Ana sa ran zai dawo gida ya yi idi, ya samu ganin ƙaramar sallah a cikin gidansa. To ana fatan Allah dawo da shi lami lafiya, kuma Allah ya tabbatar da haka, kuma Allah ya sa talakawa su shaida su san ya dawo din. Malam Talau ya ce tsakani da Allah yanzu abin da ake gudu ya riga dai ya faru mana, tunda an yi canji, kuma canji ya kai har ya shigo gangara, yana gab zai je makaransa. To sai dai ana cikin ukuba, an shiga kwalba irin ta ruwa mai zaki yan baka, wadda kowa ya san irin kwalban nan na lemun kwalba yar bakan ta fi kowanne ɗan ruwan gas, ma'ana dai ta fi zafi. In ka girgiza ta, ina ta nufa ne? Duk kwalban da aka cika ta da wannan ruwa aka girgiza ta, in har ka buɗe za ta yi waje. Kun san zuba za ta yi, ta yi tumbuɗi, ko kana so ko baka so sai ka ga haka. To haka nan yan ƙasa suke, an riga an matse su cikin kwalba, an girgiza su, sun sha wahala. To 2019 tana kan hanya, tana gab da zuwa, kuma gaskiyar magana wannan canji ya kai wajen ƙarshe, tunda ya ɗau gangara, yanzu baya jin burki. Idan aka je aka ƙarisa, ya za a yi in an so wajen ruwan? Za a shiga teku ne ko kuwa rere aka dawo? Don ana ganin za a san wata damar. Muna da ganin ya kamata a natsu, musamman yankin manoma makiyaya su taimaka mana. Manoma makiyayan nan, ku fahimci gaskiya man, kada ku bari 2019 ku yi mana tsakiyar da babu ruwa cikinta, za a sha wuya. An riga an sha ta bayan, kar a maimaita yar gidan jiya. Al'amarin nan ba ana gudu ba ne, a'a, ya zama wajibi ne kowa ya ji a jika, a je a duba, a zauna tsaf, a yi hankula, a lura, kar a ƙara zaɓo fitinannu 'ya'yan kwazarin nan waɗanda ba su tausayin mutane, ba su jin kan kowa a faɗin ƙasar nan, ba su yi imani da mahalicci ba, sun yi yaudara, sun biyo dattijo, sun zamo mana alaƙaƙai. To dan Allah kar a ƙara zaɓo kwazarin nan albarkacin wata mai alfarma. Yanzu kowa ya gane, kuma a yi ƙoƙari a ci gaba da addu'a. Dattijo Allah ƙara mashi lafiya. Idan ba zai yi ba, a nemo wani, a samo ɗan ƙwarai wanda ake ganin zai isa, zai taimaka ɗan manoma makiyaya. Mu mun yarda za mu tsaya da randakan da kafafunmu, kan jimalan Tanau. Mu fa tunda aka riga aka yi mura har muka yi atishawa, to yara matasa majiya ƙarfi yan yankin manoma makiyaya sun atishawa, munafukai sun kama ciwon kai. Yanzu an gane ƙasashen duniya su ma a kasarin azzalumai cikinsu sun shiga cikin ɓangaren.
Wasiƙar Malam Tinau kenan aka gama saurara daga bakin Ashiru Sani Bazanga. To da haka kuma zan ja labulan wannan shiri a yau. A madadin waɗanda suka taimaka wannan shiri na Turbar Demokuraɗiyya ya zo ƙarshe, ni Ɗahiru Ahmad na shirya shirin kuma na gabatar nake cewa sai Allah kai mu.